Majalisar Dattawa ta amince da ƙudurin da shugaban ƙasa ya tura na maido da ƙarancin albashi zuwa 70,000.
Shi shugaban ƙasa ba mai alkawali ba ne ya watsas. An yi alkawali za a kai jiya, an kai shi jiya, yau majalisa ta riga ta zartar da wannan abu, ya riga zama doka.
Gwamnan jihar Kaduna ya bayyana aniyar gwamnatinsa na koyi tare da tallafa ƙoƙarin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Nan ba da jimawa ba ake sa ran sake farfado da tsarin nan na inshorar bayar da kiwon lafiya a jihar Sokoto.
Gaskiya gwamnati na bamu kulawa, tana bamu support kwaran gaske.
Jama'a masu kallo da sauraron labaran gidan talabijin na NTA Hausa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a labaran namu na wannan lokaci. Sunana Yusuf Umar, ga cikakkun labaran. Majalisar Dattawa ta Najeriya ta amince da ƙudurin nan da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya aike mata da shi don amincewa da ƙarancin kuɗin albashi a matsayin naira 70,000.
Amincewa da dokar ya biyo bayan ba da rahoto na da shugaban mai rinjaye na majalisar dattawa ya yi a gaban zauren majalisar ta dattawa. Dokar ƙarin albashin da aka yi ma gyara ya biyo buƙatar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi na aika wa majalisar domin amincewarta.
Shi shugaban ƙasa ba mai alkawali ba ne ya watsas. An yi alkawali za a kai jiya, an kai shi jiya, yau majalisa ta riga ta zartar da wannan abu, ya riga zama doka. Yanzu 70,000 ɗin nan cus da aka ce za a ba ma'aikata ya riga zama doka. Kuma wannan shekaru da aka ce za a riƙa yi shekara 5 kafin a sake duba nazarin misali dokar, yanzu an maido shi shekara 3 kenan. 'Yan kwadago ba sai sun jira shekara 5 ba, bayan shekara 3 za a sake zama da su, in akwai bukatan ƙari kuma a sake masu ƙari.
A satin da ya gabata ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da ƙarin kuɗin albashi mafi ƙaranci na 70,000 ga ma'aikatan Najeriya bayan da aka yi yarjejeniya da shugabannin ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa domin fara amfani da ƙarin albashin. Ƙarshen rahoton kenan.
Gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ya bayyana cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu na iyaka bakin ƙoƙarinsa wajen bayar da gudunmawa ga dukkanin gwamnonin ƙasar nan don ganin cewa an sauƙaƙa wa al'umma rayuwa tare da bunƙasa tattalin arzikinsu da ma harkokin rayuwarsu baki ɗaya tun lokacin da aka cire harkokin bayar da tallafi ga man fetur. Gwamna Uba Sani ya bayyana haka ne yayin da ya karɓi bakuncin wakilai ko shugabanni na ƙungiyar nan ta tuntuɓa, wato ƙungiyar nan ta Arewa Consultative Forum, wadda suka kai masa ziyara don tattaunawa dangane da hanyoyin da ya kamata a bi wajen magance ƙalubale da al'ummar ƙasar nan ke ci gaba da fuskanta. Wakilinmu Muhammad Umar Ajingi na da ci gaban rahoton.
Shugabannin ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin wannan ƙasa kenan suka zo fadan gwamnatin jihar Kaduna domin tattaunawa da gwamnan akan hanyoyin da za a bi domin shawo kan ƙalubale da dama da arewacin wannan ƙasa ke fuskanta. Yayin da yake mai da martani, gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya bayyana cewa batun gaskiya shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana ba su dukkanin goyon bayan da suke buƙata domin tallafa ma al'umma.
In the north to address their myriad challenges.
Sun bayyana godiya gaya akan ƙoƙari da gwamnatin jihar Kaduna take yi na samun musu wato guri, wato ofishinsu mai kyawu a nan cikin garin Kaduna. A inda daga ƙarshe suka amsa takardun wannan guri domin ci gaba da gudanar da ayyukansu. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Umar Ajingi, Taskar Labarai.
A nan kuma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ya yi wata ganawa da dukkan shugabannin kafofin tsaro na jihar ta Jigawa da sauran manyan masu ruwa da tsaki dangane da matakan da ya kamata a ɗauka wajen ganin ba a yi samu an yi zanga-zangar da ake sa ran cewa za a yi ba da niyyar yin bore ko nuna rashin jin daɗi, wadda gwamnan ya bayyana cewa zanga-zanga ba alheri ba ce, musamman a irin wannan yanayi da kuma irin wannan ƙasa. Gwamna ya bayyana haka ne yayin wannan ganawa da aka yi da dukkan masu ruwa da tsaki a garin Dutse na jihar Jigawa. Wakilinmu Sani Labaran Salisu na da ƙarin bayani.
Taron tattaunawar ya haɗo da duk shugabannin tsaro, sarakuna, shugabannin addinai, shugabannin al'umma, ƙungiyoyi masu zaman kansu, 'yan kasuwa, masana shari'a, ƙungiyoyin ɗalibai, ƙungiyoyin ƙwadago da kuma 'yan jarida don samo bakin zaren daƙile zanga-zangar da za a yi a wata mai kamawa. Waɗanda suka magantu a gurin taron suka ce zanga-zanga ba ita ce mafita ba, kuma addinin Musulunci da na Kirista duka ba su halatta ta ba, duk wani matsi da wahala jarabawa ce daga Allah, don haka ana buƙatar al'umma su koma ga Ubangiji su nemi yafiya kuma su dinga yi wa shugabanni addu'a Allah ya yi riƙo da hannunsu. Gwamna Umar Namadi ya ce gwamnati na yin duk mai yiwuwa a duka matakai wajen ganin an kawo sauƙi ga al'ummar ƙasa baki ɗaya.
Kowa ya yi wa kansa self assessment. Kai wa kanka self assessment cewar kai menene tsakaninka da mahaliccinka, menene tsakaninka da mutanen da kake hulɗa da su, menene tsakaninka da ɗiban iyalanka ma. Wannan shine abin da ya kamata mu yi. Idan muka yi wannan muka koma ga Allah, Allah zai taimake mu.
Gwamnan ya ƙara da cewa Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin janye harajin shigo da kayan abinci na wata 5 duk cikin tsarin rage tsadar rayuwa ga al'umma. Shugabannin sojoji, na 'yan sanda da sauran jami'an tsaro sun tabbatar da cewa za su ba da tsaro yadda ya kamata wajen daƙile faruwar wannan zanga-zanga a jihar ta Jigawa. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
A nan kuma gwamnan jihar Kebbi ne Nasir Idris ya jaddada aniyar gwamnatinsa na bunƙasa harkokin ilimi bisa tsari da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya fito da shi don tallafawa harkokin ilimi tare da ciyar da shi gaba. Gwamna Nasir Idris ya bayyana haka ne yayin da ya karɓi bakuncin kwamitin majalisar ƙasa da ke kulawa da harkokin ɓangaren bunƙasa harkokin ilimi na TETFund a taƙaice, waɗanda suka kai masa ziyara yayin wata ziyarar aiki da suka kai jihar ta Kebbi. Wakilinmu a jihar Kebbi, Abdul Muhammad Bawa, na ɗauke da ƙarin bayani.
'Yan majalisar na kwamitin amintaccen asusun tallafa ma ilimi sun zo jihar Kebbi ne domin aikin duba irin abubuwan da makarantun nan gaba da sakandare suke buƙata a faɗin jihar. Kwamitin, wadda shugaban kwamitin Maryam Odinaka Onaha ta jagoranta, sun yaba ma gwamnan jihar Kebbi kan irin gudunmuwar da yake basuwa ga ilimi, inda suka yi kira gare shi da ya haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin ganin an shawo matsalolin da ilimi yake fama da su a ƙasar nan. Gwamna Nasir Idris ya ce jihar Kebbi shirye take da ta ci gaba da taimaka ma gwamnatin tarayya wurin ganin an bullo da hanyoyi inda za su ciyar da ilimi gaba a ƙasar nan, inda ya bayyana ilimi a matsayin muhimmin abu wurin samun tattalin arzikin ƙasa. Haka ma gwamnan ya ba kwamitin tabbacin cewa zai taimaka domin ganin sun sauke nauyin da aka ɗaura musu. Daga birnin Kebbi, Abdul Muhammad Bawa, labaran NTA.
Bunƙasa harkokin ilimin 'ya'ya mata na ɗaya daga cikin muhimman abubuwa da ke kan gaba a cikin tsare-tsaren da gwamnatin jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin Uba Sani ke samarwa. Kakakin majalisar dokoki na jihar Kaduna shine ya bayyana haka yayin wani taron yaye ɗalibai ko kammala gasar karatun Alkur'ani da aka gudanar a garin Zazzau. Wakilinmu Siraji Abdullahi na da ci gaban rahoton.
Ilimi na ɗaya daga cikin ginshiƙin ci gaban kowane ƙasa da al'ummarta, kuma an yi itifaƙin cewa ilimin 'ya'ya mata shine kan gaba wajen samun ingantacciyar al'umma. Da wannan dalili ne gwamnatin jihar Kaduna ƙarƙashin Gwamna Uba Sani ta ba da fifiko kan ilimin 'ya'ya mata a jiha. Domin tallafawa gwamnati wajen cimma wannan buri, Barista Aisha Muhammad Ada ta ɗauki nauyin gasar karatun Alkur'ani mai girma na mata zalla karo na farko a Zaria, a yayin da mahaddata suka fafata a matakai daban-daban, wadda daga ƙarshe Khadija Umar ta zama zakara a matakin hizbi 60.
Kakakin Majalisar Dokokin Jihar Kaduna, Honorable Yusuf Dahiru Liman, da wasu manya-manyan ma'aikatan gwamnati da suka halarci rufe wannan gasa sun jinjinawa waɗanda suka shirya taron da ma wadda ta ɗauki nauyi, wadda cewan kakakin majalisar ya yi daidai da ƙudurin gwamnatin Uba Sani na inganta ilimin 'ya'ya mata a faɗin jihar Kaduna.
Kamar yadda ka sani, dama yana ɗaya daga cikin ajanda ko priority na mai girma Malam Uba Sani da kuma taimaka mashi da muke mu tabbatar da cewa yaranmu sun sami ilimi da ilimin boko da na addini gabaki ɗaya.
Barista Aisha Muhammad Ada, wadda ke da tsagoron kishin ci gaban karatun 'ya'ya mata, ta ce wannan somin taɓe ne a ƙudurinta na ganin ilimin 'ya'ya mata ya samu tagomashi.
Mu ƙarfafa musu gwiwa mace ta fito ta zo ta yi karatun nan, kuma sannan idan ta yi karatun nan ta kai wani stage, insha Allah za a tallafa mata. Kaka mota zo na ɗaya ta samu ₦250,000.
Wannan dai shine karo na farko da mata zalla suka fafata a gasar karatun Alkur'ani mai girma a ƙwaryan Zaria. Kuma manya-manyan baki a wajen rufe wannan gasar Alkur'ani sun yi kira na ganin cewa wannan gasa ta ɗori. Ƙarshen rahoton kenan daga Zaria, Suraj Abdullahi, labaran NTA.
To kada a manta, labaran da rahotanni na zuwa muku ne kai tsaye daga nan gidan talabijin na NTA Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Kafin mu ci gaba, ga waɗannan saƙonni.
A halin da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da matsin rayuwa, wannan abu ne da ya addabi duniya ba Najeriya kaɗai ba. Ya ku 'yan Najeriya, mu ƙara haƙuri, mu ci gaba da baiwa wannan gwamnati ta Bola Tinubu goyon baya da yi mata addu'o'i na ganin ta magance waɗannan matsaloli. Shugaba Bola Ahmed Tinubu a tsaye yake na ganin ya inganta tattalin arziki da harkokin tsaro da inganta rayuwar al'umma.
Ita gwamnati wato dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, gwamnati za ta saurare shi.
Wannan gwamnati a jajirce take ta ga cewa ta taimaka ma al'ummar Najeriya. A ci gaba da haƙuri da wannan gwamnati domin da gaske take yi.
Hakan ya sa ya zama wajibi ga dukkanin 'yan Najeriya mu baiwa wannan gwamnati goyon baya domin ganin ƙasar nan ta ci gaba ta kowace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Yan uwa ku bar na mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Yan uwa ku bar na mata, mata iyayenmu ne su.
Sunana Architect Ahmed Musa Dangiwa, kuma minista ne na gidaje da kuma raya birane na Najeriya. Kuma ina tabbatar ma al'ummar Najeriya cewa ku ci gaba da wannan kallon wannan shiri na Karagar Mulki, domin shiri ne wanda ke wayar da kan al'umma akan yadda tsare-tsaren gwamnatin Bola Ahmed Tinubu take tsare-tsarenta don taimaka ma al'ummar Najeriya.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa, 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa, don ita ce ginshiƙi na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunkuri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na buƙatar bashi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. Makomar ƙasar nan ta dogara ne ga yadda aka kula da yara manyan gobe. Mu guji da na sani. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
To madalla, barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai ci gaba. Nan ba da jimawa ba ake sa ran cewa tsarin nan na bayar da inshorar lafiya ga al'umma da ake gudanarwa a ƙasar nan da ma jihohi daban-daban zai fara aiki nan ba da jimawa ba a jihar Sokoto, duk ko da tsaiko ko ƙalubale da yake fuskanta, wadda a halin yanzu za a iya bayyana cewa ya shirya tsaf don ganin al'umma sun fara cin moriyar wannan tsari. Shugaban wannan kulawa da inshorar bayar da kiwon lafiya a jihar Sokoto, wato Darakta Janar na jihar, wato Yusuf Abu Abdulkarim, shine ya bayyana haka yayin wata ganawa da ya yi da wakilan shugabannin ƙungiyar ƙwadago na jihar ta Sokoto. Usman Muhammad Binji na da ci gaban rahoton.
Idan za a iya tunawa, a watan 12 shekara ta 2023 ne hukumar nan da ke kula da shirin taimakekeniya na harkar kiwon lafiya a jihar Sokoto tare da haɗin gwiwar ƙungiyoyin ƙwadago suka sanya hannu ga wata yarjejeniya ta sanya ma'aikatan jihar Sokoto a cikin wannan tsari. A ƙarƙashin wannan tsari dai, kowane ma'aikaci zai riƙa ba da wani sashe daga cikin albashinsa, a yayin da shi kansa da kuma iyalansa guda huɗu za su amfana da shirin na taimakekeniya akan harkar kiwon lafiya. Manufa kuwa shine rage kuɗin da mutane ke kashewa wajen neman lafiya duk sadda buƙatar hakan ta taso. Shugaban wannan hukuma ta shirin taimakekeniya na harkar kiwon lafiya a jihar Sokoto, Yusuf Abu Abdulkarim, ya bayyana cewa tsaikon da aka samu na fara wannan shiri a jihar Sokoto ya faru ne saboda waɗansu shirye-shirye da gwamnati ta mayar da hankali ta yi su kamin tabbatar da wannan shiri ya fara. Yana mai cewa ba shakka nan gaba kaɗan za a ƙaddamar da wannan shiri wanda zai amfani ma'aikatan gwamnati da ma sauran al'umma. Yana mai cewa Gwamna Ahmed Aliyu Sokoto a shirye yake na tabbatar da cewa wannan shiri ya kankama domin inganta kiwon lafiya a jihar Sokoto.
Sannan dukkanin goyon baya ko support da muka buƙata daga gwamnatin jiha, alhamdulillah, His Excellency Alhaji Ahmad Aliyu Sokoto FCNA, gaskiya gwamnati na ba mu kulawa, tana ba mu support kwaran gaske. Kuma da wannan muka ƙara godiya da jinjina ga Honorable Commissioner, Honorable Asabe Balarabe, da irin haɗin kai da taimako da shawarwari da take ba mu don tabbatar da cewa wannan shiri ya ga inda ake son ya cimma.
A cikin jawabansu a wajen wannan taro, shugaban ƙungiyar ƙwadago ta NLC a jihar Sokoto da kuma ta TUC, Abdullahi Aliyu da kuma Ibrahim Shehu Abubakar, yabo suka yi ga gwamnatin jihar Sokoto bisa ga fitowa da wannan shiri na taimakekeniya na harkar kiwon lafiya. Sun yi amana cewa ba shakka wannan shiri na taimakekeniya na harkar kiwon lafiya a jihar Sokoto idan aka kaddamar da shi zai taimaka wa al'umma ainun. Daga nan Sokoto, Usman Muhammad Binji, labaran NTA.
Hukumar kula da 'yan gudun hijira na Majalisar Ɗinkin Duniya ta shirya wani babban taron masu ruwa da tsaki inda ta haɗo alƙalai, lauyoyi da ma masu gabatar da shari'u. Ta shirya musu wannan taro da zummar ci gaba da ilmantar da su da ma faɗakar da su dangane da muhimmancin Kare hakkokin 'yan gudun hijira. Wakilinmu Yustapha Yusuf daga Damaturu ya aiko mana da rahoton cewa wannan dai wani yunkuri ne da ake yi na tabbatar da cewa ana kare hakkokin 'yan gudun hijira a dukkan lokacin da buƙatar hakan ta taso.
A nan ɗakin taron alƙalai ne ƙarƙashin jagorancin alƙalin alƙalan jihar Yobe, Gwamna Kashin Kai Gama, haɗa da ƙanana da manya-manyan alƙalan kotunan jihar Yobe da lauyoyi da ma'aikatan shari'a da ke halartar horaswa na tsawon kwanaki 5. Horaswan wanda hukumar kula da 'yan gudun hijira na Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗauki nauyin gudanarwa, ana gabatar da shi ne kan yadda za a riƙa kula da haƙƙoƙin 'yan gudun hijira da kuma waɗanda suka koma gida bayan gudun hijiran, ciki har da neman sasanta matsalolin da suka taso tsakanin al'umma ta hanyar yin sulhu. Gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni, wanda ya samu wakilcin sakataren gwamnatin jihar Yobe Baba Malam Wali, gode hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi bisa ƙoƙarinta na taimakawa 'yan gudun hijira a ko'ina a faɗin duniya, ciki har da jihar Yobe. Yana mai cewa jihar Yobe na da hukumar da ta kafa mai suna Zauren Sulhu don sasanta jama'a ba tare da sai an je gaban hukumomin shari'a ba. Yana mai tabbatar da aniyar gwamnati na ba su goyon baya don cimma burin abin da suka sa a gaba. Shi ma alƙalin alƙalan jihar Yobe, Gwamna Kashin Kai Gama, nuna goyon bayansa ya yi na riƙa sulhunta matsalolin da suka taso a wajen kotu saboda a riƙa kyautata zamantakewa cikin al'umma. Wakiliyar hukumar da ke ofishinta na Maiduguri na jihar Borno, Mrs. Hortensia Esuwa, cewa ta yi fama da aka sha na ibtila'in ƙungiyar 'yan Boko Haram a Arewa maso gabashin Najeriya ya raunana hukumomi a yankin, saboda haka dole a samar da waɗanda suka dace don gudanar da aiki a wuraren. Jawabai sun gabata daga wakilan ƙungiyoyi da hukumomi, duk suna nuna cewa a shirye suke da su shigo ciki wajen haɓaka da ƙarfafa irin wannan shirin don nema wa jama'a mafita. Daga Damaturu, Mustapha Yusuf Musa, labaran NTA.
Ana ci gaba da samun walwala da bunƙasa harkokin tattalin arziki a yankin Baga na Maiduguri sakamakon irin ƙoƙari da jami'an tsaron Najeriya, jami'an tsaron Nijar da kuma na Chadi ke ci gaba da yi wajen ganin cewa an magance ko an kakkaɓe sauran dukkanin 'yan ta'adda da suka rage a waɗannan yankuna. Jama'a na ta murna suna bayyana albarkacin bakinsu, inda ƙoƙarin jami'an tsaron a halin yanzu kwalliya ke biyan kuɗin sabulu don al'umma na gudanar da harkokinsu na rayuwa kamar yadda suka saba, wato ba kamar a baya ba. Wakilinmu Mustapha Yusuf Musa na da ci gaban rahoton.
Waɗannan mutanen mazauna garin Baga da ke ƙaramar hukumar Kukawa ne a jihar Borno suke bayani dalla-dalla kan yadda al'amura suka kankama a garin bayan dawo da zaman lafiya da soji suka yi bayan sun fatattaki 'yan ta'addan ƙungiyar Boko Haram da suka kafa sansaninsu a wurin. Sun bayyana yadda gwamnatin jihar Borno ta samar musu da cibiyar kiwon lafiya, makarantu da buɗe musu gonaki don dogaro da kai, har da ma dawo da mahukunta don shiga tsakanin al'umma yayin saɓani. Garin Baga, wanda ke kan iyakan ƙasashen jamhuriyar Nijar, Chadi da kuma Kamaru, wuri ne da ya yi suna wajen harkar kasuwanci saboda noma da kamun kifi da Allah ya albarkaci wajen, wanda duk waɗannan albarkatun sun susuce sakamakon mamayen da 'yan ta'addan ƙungiyar Boko Haram suka yi wa garin kafin soji su 'yantar da shi a baya.
We saw a progress.
Gaskiya mun samu ci gaba kuma muna ganin ci gaba.
Forward other Support.
Rundunar haɗakan sojojin ƙasashen Najeriya, jamhuriyar Nijar, Chadi da Kamaru tare da haɗin gwiwar Operation Haɗin Kai sun yi aiki tuƙuru wajen kakkaɓe yankin daga 'yan ta'addan ƙungiyar Boko Haram, wanda hakan ya baiwa jama'a dama gudanar da harkokinsu cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Mustapha Yusuf Musa, labaran NTA.
Gidan talabijin na ƙasa ya sake jaddada aniyarsa na ci gaba da samar da kyakkyawar dangantaka da dukkan kafofi da ma ƙungiyoyi masu zaman kansu da za su iya bayar da gudunmawa wajen bunƙasa harkokin ci gaban al'ummar ƙasar nan. Darakta janar na gidan talabijin na ƙasa, Malam Salihu Abdulhamid Dembos, shi ne ya bayar da wannan tabbacin yayin da ya karɓi bakuncin wata ƙungiya da ta kawo masa ziyarar aiki. Wakilinmu Abdurrashid Muhammad Kuraye na da ci gaban rahoton.
Shugaban hukumar ta NTA ta ƙasa, wanda ya samu wakilcin daraktan kiwon lafiya na NTA, ya ce hukumar ta gode akan ziyarar suka kawo mata. Sannan ya ƙara da cewar NTA ita ce a kan gaba wajen aika saƙo ga jama'a a nahiyar Afirka, don haka sun zo inda za a share musu hawaye. Hukumar NTA ta gode akan alƙawalin da suka yi na horar da ma'aikatan NTA dabarun ɗaukar rahoto da ya shafi mata da irin ƙalubalen da suke fuskanta. Ya shawarce su da su koma yankunan karkara don isar da ƙudurinsu na tallafawa mata da ta fannin lafiya don hana cin zarafinsu. Tun farko sai da shugaban tafiyar Blessing Olobaye ta ce sun zo NTA ne domin neman haɗin gwiwa don faɗakar da mata akan yadda za su kare kansu daga matsalolin da suke fuskanta a lokacin haihuwa da kuma hana cin zarafinsu. Jami'in sadarwa na hukumar ya ƙara sharhi akan ƙudurin nasu.
Harkan ƙwaya kuma akan yara, muna nan muna fighting akan wannan abun. Kuma harkan mata masu ciki, muna ba su advice inda za a yi antenatal. Muna so mu making sure cewa wai sun yi shi a lokacin da ya kamata su yi shi. Kuma akwai abin da ake kiran mother to child transmission. Shine mother to child transmission shine ana ba ma akwai cututtuka da yawa da wani lokaci ka gan in dai 'ya'ya mata suna da ciki, in ba su je asibiti an duba su ba, za ka gan cewa abin zai iya zo ya affecting ko yaron ma ɗan jariri da yake ciki. So wannan ƙungiyar namu tana make sure cewa wai ta faɗakar da 'ya'ya mata.
Ya shawarci mata su ringa fito da halin da suke ciki domin magance musu matsalolinsu. Ƙarshen rahoton kenan, Abdulrashid Muhammad Kuraye, labaran NTA Hausa.
To iyakar labaran namu kenan baki ɗaya a wannan lokaci wanda ni Yusuf Umar na karanto. Kamar kowane lokaci mukan ja hankalinku da cewa kuna iya ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na NTA Hausa a dukkan shafukansa na yanar gizo ko kuma sada zumunta.